Bismillah. Wala talbisul haqqa bil batil. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. To shikenan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa: wala talbisul haqqa bil batil. Ku kaga ka shaidi ne, kada ku cuɗanya ta haladu, ku cuɗanya haƙƙan gaskiya, allazi unzila alaikum, gaskiya ita ce wadda aka sauka muku a gare ku, shine alqur'ani. To kar ku cuɗanya ta bil batil da banna, allazi tafturuna huwa kuke kirkire ƙarya kenan. Ko wala taktumul haqqa, kar kuma ku koyi gaskiya. Menene gaskiya anan? Na'atu Muhammadin, siffan annabi Muhammad. Wa antum ta'lamuna, alhali kuma kun yi sani annahu alhaqqu, shi gaskiya ne. Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Abin da yasa aka ce warka'u ma'ar raki'in, da sallan sauran annabawan a sallar su ba ruku'i. Su a sallar su ba ruku'i. Wannan kuma sallah ta manzala sallallahu alaihi wasallam, wannan addini na manzala da aka bashi akwai ruku'i. To sai aka ce musu warka'u ma'ar raki'ina. Kaga ana nuna musu su shigo wannan addini na manzala, su kyara wancan addini da ya wuce na Yahudu da Nasara, su shigo wannan addini na musulunci. Inna dina inda la islam. A gane ko? Yawwa, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i, sallu, ku yi sallah, ma'al musallin, tare da masu sallah, shine Muhammadin, annabi Muhammadu, wa zahabihi, da mutanensa. Wannan zala aya mai zuwa gaba ta sauka fi ulama'ihim, ga malaman su ne. Ko kanu sun zama yaquluna, suna faɗa, laqara ba'ihim, ga makusantansu, almuslimina, musulmai, izbitu, ku tabbata, ala dini Muhammadin, akan addinin annabi Muhammadu, fa inda haƙun, gaskiya ne. To aya sai ta sauka ko? To kaga a baya an yi ishara cewa sallu ma'al musallina, ishara ne zuwa cewa babu tasmiyatul kulli bi ismi juz'i, an fifita ruku'i akan waninsa. Ai a sallah akwai sujada, akwai zaman tahiya, akwai tsayuwa, to duk ba a faɗe su ba, sai aka ce warka'u ma'ar raki'i. To ana an fifita ruku'i akan waninsa kenan. A shari'a wancan annabawa babu wannan. Ko kamar an ce ku yi sallah, sallah mai ruku'i a cikin jam'i. Ko to wannan aya da ta zo ita kuma suna umartar mutane, wannan lamiri ya koma ga malamansu, wato lamiri ya koma ga Yahudu. Ko suna gaya ma malaman musulmai ko cewa kowace aya ko da ta zo a kafirai, to gezanta kuma yana gudana ga masu sabon musulmai a yanzu. In an saukar da aya akan kafirai a wancan lokaci, to gezan aya ya taho ya gangaro har zuwa wannan lokaci namu akan masu sabon wannan zamanin ne yanzu. Ka gani? Yawwa, domin abin da ya sa malami in ya zama kafiri, to za a fara masa azaba kafin a yi masu bautan gunki azaba. Ko ba ka ba? Yawwa. Ko sannan kuma kafircinsa yana wuyansa. Ko ba ka ba? In kuma musulmi ne ya yi sakaci a game da aiki, bai aiki da ilimi ba, to shi ne mafi munin masu sabo kenan a wajen azaba. Malamai suna cewa wa alimin bi ilmihi lam ya'malan ma'azzabun min qabl ubadil wasin. Malamin da bai aiki da iliminsa ba, za a yi masa azaba kafin a yi masu bautan gunki azaba. Ba gane ko? An ɗauko wannan akan malami kafiri, kamar malamin Yahudu da Nasara. To ka da aya ta sauka. Don zo mu je, atamuruna nasa bil birri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Atamuruna nasa bil birri, za ku umarci mutane da aikin da'a, bil imani, su yi imani bi Muhammadin, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watan sauna an fasu kuma, amma kuma ce da kawunan ku ta tarkuna ha ku batta, wala tamuruna ha, ba za ku umarce ta bihi da aikin da'a, wa antum tatluna alkitaba, gashi kuna karanta littafi, shine at-taura, ku fi har wa'idi, a cikin ta akwai wa'idin azaba, alama halafatul qawli al'amala, mutumin da zancensa ya saba ma aiki. A gani, afala taqiluna, ba ku da hankali ne ga su ifilukum, mummunan aikin ku, fatarji'una, ku koma. Kaga jimlin nisyani ya zo akan mahallin istifhami na inkari da aka ce afala taqiluna, afala ta yanzu ba ku da hankali ne? To ai kaga istifhami inkari ne, ai suna da hankali, ai suna da hankali. To kaji yadda ake tanzon wasta'inu.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wasta'inu, idlibul ma'unata, ku nemi taimako, ku nemi taimako ala umurikum, a bisa al'amuranku, bi sabrin, da haƙuri, alhabsin lin nafsi, ka tsare zuciyanka, alama ta karau, akan abin da zuciyanka ba ta so ko wasallati, sannan kuma sallah. Kaga anan sallah abrada bi zikiri, an kadaita ta da ambato ne, ta'azimar da sha'ana, saboda girmama sha'anin sallah. Sha'anin sallah yana da girma, sha'anin sallah lamarin ta yana da girma. Sallah babban ibada ce, ka sai aka ce wa salati. A gane ko? Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, kana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya zamo idza hazabahu al-amru, idan al'amari ya tsananta ga annabi, al'amari in ya tsananta ga manzon Allah, kana ji, badar irin salatin, maza maza annabi sai ya sallah. Annabi zaran wani abu ya bata masa rai, maza maza sai tashi sai ya sallah. Wakila ko kuma alhidabin zance lil yahudi ne, yahudi ne, lamma aqahum anil imani sharahu, yayin da sharahun zari aqahum ya tsare su anil imanin gaban yin imani.